Farin wata sha kallo.
Wata sabon Yaya?
Mutum. Ya aka yi ne?
Lafiya ƙalau.
Kana nan?
Ina nan na tamin za ka ji kira kwanan nan.
Ya labari?
Kai, saboda yan acaɓa.
Eh.
Dan komo daga haka.
Daga nan haka?
Yawwa.
Okay.
Saboda yan mashin.
Na'am.
Kwana biyu ka bace.
To wai ya labarin aikin da na baka ne?
Kai, kwantar da hankalinka. Ka tsaya ka kalle ni ta turawa straight.
Na'am.
Kana ji da kyau?
Na'am.
Ai yanda ka bani hoton nan ba dare ba rana ina nan na aiki.
Da gaske?
Ai wannan matan nan tun da ka kawo min hoton ta yanda na haddace ta.
Eh.
In kalle ta uku da safe, uku da rana, uku da daddare, na haddace ta ranka ta kaf.
Ma ka sani cewa wannan aikin mun baka shi ba wasa a cikin sa ko? Wannan
Iya dare iya duhu ba wata baka ba.
Baka kuma? Ana magana fara kana magana baka?
An yi haka. Ta tura na shiga confess.
Ai kai na ga aikin da na baka ba kai shi da nake kamata ba ne. Kana mun magana baka ne fa.
Ni fa ni ne shugaban garejin nan.
Kaga dakata. Idan ba za ka iya aikin nan ba mu zo mu yi aikin nan da kanmu. Shi ne kawai gaskiyar magana kawai.
Wallahi ka bar ni, ka bas kar ma ka bata, kar ma ka raba ɗaya biyu. Kai ni fa in bako ya zo tashan nan na sani. Kiyashi in ya shigo tashan nan in bako ne na sani. Almajirai in suka ƙari na sani. Kullum rana sai an koma gida sai ka gana haɗa takarda na ce an zuba fasinja kaza fasinja kaza sun fita.
Haka ne?
Eh.
Ni abin da muke magana akai ba shi kike magana gaba ɗaya. Duka watsar da wannan magana kana wani magana ne.
Kaga.
Eh?
In ban yi ba Allah ya tsine mu.
Bari in je kawai na abun nan kawai.
Kaga ga mai Masar can.
Eh na ga abun naka ma kawai ya ne gaba ɗaya.
A dai kula da ajihu. Ina ruwan gadanga zai ballo aiki. Allah ya rufa asiri an yi kilashin. Shi ya yi haka baro ita tana mota.
Hey, farin wata, farin wata, farin wata sha kallo, mai ɗaukaka
Har yanzu wannan yaron ba labari.
Duk inda ya kamata in je neman Alhamis babu inda ban je ba. Irin abubuwan da ba su cancanta in tsaurara a kansu in aikata ba ma akan neman Alhamis. Na tsaurara wa kaina na aikata su amma ban samu ganinsu ba. Ni yanzu babban abin da nake tsoro, kada wa'annan 'yan jaridan da suka yaɗa wa'ancan jita-jita a kansa su sake zuwa yanzu su yaɗa wani abu mummuna wanda mu ba za mu ji daɗinsa ba.
Gaskiya ne, kuma wallahi za su iya aikatawa.
To kuma har yanzu kai baka da labari akan irin na baya?
Wallahi Abba, Duka cikin abokanansa babu wanda ban bibiya ba, iya dai wanda zan iya haɗuwa da su yanzu. Duka na tambaye su, babu wanda ya san inda Alkamis yake. Can shagon da yake jiro ma na je, wallahi mai gidansa ya ce rabansa da shi tun jiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkanin bala'i ko masifar da ya samu bawa, babu abin da ya cancance shi illa ya haƙuri fa wani lamarinsa ga Ubangiji.
Gaskiya. Amma akwai abokanansu wanda ban samu na haɗu da su ba, amma na gaya abokanansu da Allah ina buƙatar in gansu. So sai mu ga abin da Allah zai.
Kaga irin shi ko malam? Duk wani abin da yaro yake yi a rayuwarsa, ba wani abin da yake da buƙata face addu'a. Addu'a ne kawai zai sa yaro a hanya na gari. Yaron nan tun yana ƙarami babu wani kusanta da yake da shi tare da kai, tsakaninka da shi sai dai faɗa, duka, hattara. Tunda na ga ina sallah, na ga ya haɗa kayan shi ya fita. Na san ya gaji.
Ya gaji da me?
Ya gaji da wannan cin kashin da kake masa a gida. Kuma in ya fita waje mutane sun kasa masa uzuri. Abin da har mu ma har yanzu bai sanar da mu abin da ke cinsa a ransa ba. Ya ba mu yana cinsa shi kaɗai. Ya bar abin a ransa. Balantana mu san abin da za mu yi. Yana jin tsoro ne kai ya kai ka bango, ka zo ka kore shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, gashi yanzu ya tafi ya bar maka gidan.
Maman Alhamis, sanin kanki ne cewa ni na san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haƙƙin iyaye da yake kan ‘ya'ya. Sannan kuma kin sani cewa na sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haƙƙin ‘ya'ya da yake kan iyaye. Na tabbata maman Alhamis, wata rana za ki ji daɗin kan abin da nake nufi da Alhamis.
Kuma na mutu kafin wannan lokacin ba.
Farin wata sha kallo.
Kar ki kuskura ki buɗe wa kowa ƙofar nan. Kin ji ko? Ba ku je makaranta ba ne yau? Ok, na tuna yau babu makaranta, weekend ne.
Na'am.
Ina mama?
Tana jiya.
Duk yanda kika ga na yi, kin ji? To, ga wannan mai rawa. Ke ma Isan baby. To ke ma ki dinga yi, na gani kaɗai kamar nake sai kina yi. Isan baby. Isan baby. Isan baby. Kina ji?
Ihsan! Ihsan, kina ina ne?
Ban takalmi na.
Ihsan!
Je mamanki na kiran ki.
Me haka? Haba Khalisat, wannan wace irin rayuwa ce? Shin ke kin girma baki san kin girma ba? Ai ya kamata a ce kin daina wannan abun ko dan maraicin ki.
To wai mene? Shikenan shi mutum ba zai ɗan fila ba?
Oh. Haka kika ce? Wai shin ke dan Allah dan Annabi ba za ki natsu ba ko dan albarkacin maraicin ki? Yanzu kin zo kina koya ma karamar yarinya irin wannan rayuwa, me haka?
Ce miki aka ita Ihsan ɗin bata san rayuwar duniya ba. Ba abin da bata sani ba.
Oh, abin da kika ce kenan? To kin ji, bari in gaya miki. Daman ni ina zuwa gidan nan ne ziyarar ki saboda ina tausaya miki in ga halin da kike ciki. Amma tunda na ga fitsara taki kullum ƙara gaba take yi maimakon ki natsu, to ya zama lallai dole zan tafi in baki. Kuma bari ki ji in gaya miki, zan ja miki kunne. Zan koma gidan mijina, kar ki kuskura ko a hanya kina ji na, kar ki kuskura ki ce ki zo gidan mijina ko a hanya ki nuna kin san ni ko ki san yarinya ta. Tunda abin naki ba na hankali ba ne, kullum ƙara turewa kike.
Kaffa ki mai rana don ina shaye-shaye ya zama kuma ban san me nake ba. Gado ne sai mu raba kowa ya kama kanshi. Ke ki ma sa a ranki ba ku da wata ƴar uwa. Eh, ban san ki ba, ba ni ba ki ba ƴar ki ba ni.
Bari ki ji in gaya miki, kar ki kuskura ko a waya ko a hanya in kika gani, kar ki kuskura kin san ni. Kina ji na ko? Kar ki kuskura ki nuna kin san ni ko a hanya, kina ji na ko? Ki kama kanki.
Ni daga nan ma ki sa a ran ban san ki ba, gidan ma kuma ba za a shigo ba, a nan zan kwana. Banza da wofi. Na fa san ka da rashin cika alƙawari. Kaɗan daga aikin ka yau ma ka ce min za ka zo ka ƙi zuwa. Waye? Shigo mana. Bari zan kira. Ihsan ko?
Eh anti, ina wuni?
Ke da wa kuka zo?
A'a anti.
Me ya kawo ki gidana? Ko kin manta rashin mutuncin da mahaifiyarki ta min? Me kika zo ki min? Me kike buƙata a wurina? To bari ki ji. Tun kafin na miki mummunan rashin mutunci, ki kama hanya ki fita.
Anti, dan Allah ki haƙuri. Laifin da umma na ta yi miki, ba ni na yi miki laifin ba, dan Allah kada ki bari ta shafe ni. Dan Allah anti ki taimaka min. Ban da uwar da ta fi ki. Idan na fita daga nan, ban san wajen wata uwar da zan je ba. Ke ce uwata. Dan Allah ki taimaka min.
Wannan kuma ke kika sani, ba damuwa ta bace. Abinda nake so da ke ki gaggauta fita min daga cikin gida. Ba za ki kama hanya ki fita ba ne?
Me ke faruwa da ke?
Yawwa.
Lafiya?
Ba lafiya ba ne, asibiti ne nan ai. An kwantar da mara lafiya, ana yin tiyata ne ai.
Asibiti.
Eh mana.
Gidan nawa ne kuma asibiti?
Kan malai. An tafagal. Gidan da jiya jiya aka kawo shi ma, za ki ce wai gidanki. Da Allah ki tafi ki bar nan da Allah.
Nan ba asibiti ba ne. Kila asibitin yana gaba. Ku je ku can da ku tar da shi, amma nan gidana ne ba asibiti ba.
Binta walat.
Kwaskoro. Bata ta wuce.
Na ba ku minti 2 ku bar ƙofar gidan nan. Idan har ba ku bar ƙofar gidan nan ba, zan kira muku 'yan sanda su zo su kwashe ku su yi gaba da ku.
Oh, in ta sace gidan nan ba ruwa na wallahi.
Mikiya, mikiya, ga mikiya, ya danno mikiya, mikiya, ga mikiya, ya
Duk wanda ya san sunana yana ba wa mutane 3,000 labarin sunan. Ya kamata ki san sunan saboda zai amfane ki.
Anya wanda ya aiko ka bai kuskure biyu ba? Kuskure na farko, kuskuren kwatance. Kuskure na biyu kuma bai iya aikin ɗan saƙo ba.
Ki ƙoƙari ki san sunana, lalle zai amfane ki. Sunana Mikiya, Mikiya hangen nesa.
Abin da aka turo ka, ka zo ka sanar da ni kenan?
Ke! Dalla ki kula. Ni dodo ne. Na san ba za ki kuskuren rasa kaso 2 daga cikin ukun na rayuwarki da kika yi kina karatu ba, na rashin gane menene tsoro.
Ka bar gidan nan. Ka ɗauka za ka zo ka min barazanarka ta banza da ta wofi, barazanarka ta 'yan daba?
Idan a haka kika fahimta ki ɗauka hakan zai fi miki sauƙi. Ɗaya daga cikin dokokina shine ba na dukan mace lokacin da nake gargaɗi, saboda idan har na daki mace lalle mutuwa take. Na rantse da Ubangijin da baya bacci ko gyangyaɗi, idan kika kwazara ni kika kai ni bango, lalle wasu za su baki labarin mummunan mutuwar da zaki idan kuka haɗu a lahira.
Ya kamata in baka darasin da zai amfane ka nan gaba. Ka san kuwa barazanar da kake min ta saɓa wa doka?
Hukuncin da yake ƙarƙashin doka ta 397 da doka ta 398. Aƙalla shekara 7 za ka shafe tsare a gidan maza, har ma a haɗa maka da cin tara. Na san ba za ka bari ganganci ya ɗibe ka ba, ko cin mutuncin wani, balle ƙoƙarin barazanar da kake ta ɗaukar raina.
Doka. Uban baban dokokin da suka lissafo abubuwan da kike zayyana min yanzu. Do you think ni ordinary ɗan daba ne ko ƙaramin ɗan jagaliya? I'm a qualified, certified and registered ɗan daba. Babban kuskuren da kika yi shine mantawa da kika yi da siffata da kuma siffar da na to miki da ita. Kina da rajista a gurin aikinki. Ni ma ina da rajista a tantirancin da nake. Ban fito ba sai da na shirya. Do you know the name of this thing? Gun da Hausa ta kaka ko inji. Ina tokare nan gurin kaɗa ki bar zauzan. Bara in baki example.
Come malai. Wannan ai sanmu ne ai.
Kai da Allah, da ka ɗiba kayan mayanka sai ka taiwa wasu abubuwa kamar baka da hankali. Oga ne ke aiki to a ciki. Da Allah ka tashi da Allah.
A ta damun da basir ɗina wallahi.
Kika ce ba kya ji, ashe kina ji.
Me kake da buƙata?
Ita ce tambayar da ya kamata ki fara min lokacin da kika ganni a nan gurin.
Mikiya mai hangen nesa.
Ina ɗan gata yake?
Wallahi rabona da shi tun ranar da muka haɗu da shi ka bayyana har yau.
Ranar da muka haɗu kafin in bayyana, ai na san ya gaya miki abubuwa da yawa. Me da me ya ce miki?
Wallahi ba abin da ya faɗa min. Zai faɗa min kenan ka bayyana. Ka yarda da abin da na faɗa maka.
Ta yaya aka yi kika san shi?
Abokin shi ne ya haɗa ni da shi. Umar MB.
A wacce unguwa shi yake?
Kagoro.
Beta. Ko da ke ba ma zan mayar da ita ba, na fuskanci kin fi jin yarenta. Daga yanzu ki fice daga sabgarsa.
Na'am?
Abin da nake nufi daga yanzu, idan ma kina tunani ko yunƙurin taimakonsa, ki resigning daga aikin. Idan ba ki resigning ba, ni zan maki resigning daga zaman duniya. Kin ganni a karo na biyu. Kar ki sake ki sake ganina a karo na uku. Idan kika ganni, fuskata ce abu na ƙarshe da za ki gani wanda zai sada ki da kiyama. Stop it. You were telling me all those court terminologies or whatever they used to call it. I don't fucking care about them. Ni na girma ɗauri. Zuba. Aka ce ki zuba. Vagabond.